Tun da safiyar Laraba ne mambobin ƙungiyar makanikai ta NATO da Gwatan da kuma ƙungiyar masu faci suka taru a ofishinsu da ke Gombe, kafin daga baya suka garzaya zuwa sabon gandun makanikan ta Mechanic Village da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya gina da nufin tattare makanikai da masu sana'ar facin a Gombe wuri guda. Mataimakin shugaban ƙungiyar NATO ta ƙasa mai kula da shiyar Arewa maso gabas, Injiniya Ahmed Usman, ya soma bayani ne ga dandazon mambobin nasa da jinjinawa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya game da alkawarin da ya yi na inganta sana'arsu.
Mun zo ne tun da wannan ainihin wuri domin mu ne, kuma shi ne gida gwamna ya san muna zuwa muna supervision, muna kallon abubuwan da ake mana saboda mu yayi wannan wuri. Kuma yau mun kawo ziyara da mun duba yadda aka gama aiki, kuma wannan abu ya ba mu sha'awa, muka cewa ya dace, ya dace. Dama an ce ai yaba kyauta tukuici. To tukuicin ne zamu yi shine mu gaya wa duniya irin abin da mai girma gwamna ya saka wa makanikai da alkhairi wajen wannan a sama mana matsuguni wanda zamu yi rayuwa, mu inganta sana'o'in mu domin ƙara inganta tsaro a jihar Gombe da ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe da ƙara bawa matasa sana'o'i a wannan yanki na Mechanical Village da girma gwamna ya
A jawabansu mabambanta, shugaban ƙungiyar NATA da Gwatan reshen jihar Gombe da kuma shugaban ƙungiyar masu faci duka sun yi ƙarin haske game da muhimmancin haɗin kai da kuma yadda za su mori sabon gandun na makanikai na Mechanic Village.
Dukkan makanikin da yake cikin faɗin wannan jiha mai albarka, kullum ya zai yi da kansa a wurin da yake tsugune. To gwamna da yake mai tunani ne da hangen nesa, sai ya ga halin da muke ciki, sai ce kai, bayan Allah ne ya kamata ya musu wannan abun a gwada a gani. Idan muka zo muka shiga, don duk da bai zai ɗauke mu ba, amma lalle idan muka shiga na sani cewa zai ƙara tunanin cewa ya expanding wannan abu zuwa gaba.
Da ƙarshe gaskiya muna kira ma su membobinmu da na NATA da na Gatan da Vulcanizer cewa wannan sana'ar mu duk abu guda ɗaya ne, kuma wa'annan shugabannin namu shugabanni ne ɗaya ne. Bayan da za a yi a ce kamar ni Mustapha a ce zan raina ciyaman na NATA ko zan kusan duk masu gidajenmu duk suna cikin NATA ɗin, tunda su ne suka koya mana sana'a suka yaye mu. To har mu ma muka koma ƙungiyar mu daban. To lallai babu wani rarrabuwan kai, kuma muna so a haɗa kai saboda a ci gaba, musamman ma wannan Mechanical Village da gwamnati ta haɗa mu waje ɗaya, mu sama ma gwamnati ci gaba.
Ƙungiyoyin sun kuma ziyarci kwamishinan kasuwanci da zuba jari Alhaji Nasiru Muhammad, wanda ya nuna jin daɗinsu game da yadda ƙungiyoyin ke tafiyar da sana'arsu, har ma ya ba su tabbacin samun goyon baya 100% daga gwamnatin jihar.
Wallahi ba abin da za mu ci sai mu gode wa Allah. Kuma in kira gare ku kan cewa da Allah mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu ciyar da jihar Gombe gaba. Wallahi duniyar nan kowa baya wuce rabonsa, baya wuce rabonsa, kuma shugabanci na Allah ne. Yau gare ka, gobe ga wani. In Allah ya ba mutum ta yashi, in aka na wani ba wani ta yashi, lokacin kai ma a taya ka, dan da baka nan ma sai an ce ka za ka ci a kai kuɗi ba ta mun wuce wannan abu. Haka rayuwa take.
A cewar ƙungiyar makanikan, suna sa ran gwamnatin jihar Gombe za ta buɗe sabon gandun na Mechanic Village a farkon shekara mai kamawa. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.